Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanan labaran. Amurka ta faɗaɗa gargaɗin da ta yi game da yankunan da ke fuskantar matsalolin tsaro a Najeriya tare da umartar jama'ar ta su bar Abuja zuwa Legas. Wani bincike ya gano yadda sojin Habasha ke jagorantar aikin horar da mayaƙan RSF da ke kai har-har a sassan Sudan. Bangarorin da za su shiga tattaunawar Amurka da Iran sun kammala hallara a Pakistan a wani yanayi da ake fargabar rushewar yarjejeniyarsu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Amurka ta faɗaɗa gargaɗin da ta yi wa 'yan ƙasar ta kan haɗarin fuskantar barazanar tsaro a Najeriya tare da baiwa jami'an ta umarnin dakatar da ayyukansu a Abuja su kuma sauya matsuguni zuwa jihar Legas. Amurkan ta kuma bayyana jihohin Najeriya 23 a matsayin masu haɗari saboda taɓarɓarewar tsaro. Sai dai tuni gwamnati ta yi watsi da rahoton tare da buƙatar 'yan ciki da wajen ƙasar su kwantar da hankulansu. Masanin tsaro a Najeriya Dr. Kabiru Adamu mai kamfanin Beacon Consulting ya yi mana tsokaci a kai.
Akai-akai ƙasar Amurka ta fitar da irin wannan sanarwar. Wanda yake kusan sabo ko kuma ta daɗe bata yi ba shine na umurtar ko kuma baima 'yan ma'aikatanta da dama su bar Abuja su koma Lagos. Wannan wanda lokaci na baya da ta yi na ƙarshe shine shekara 2022. To in ka tsaya ka yi tambaya matsayina na wanda ke nazartar lamuran tsaro, ba shakka a baya-bayan nan an samu hare-hare a wayansu wurare wanda ya ɗan tayar da hankali, misali abin da ya faru a jihar Borno a wurare da yawa, abin da ya faru a jihar Niger, a jihar Zamfara, jihar Katsina, Kaduna da sauransu, duk an samu irin wayannan. To amma dai ƙwaryar birnin tarayya Abuja, banda labarin cewa akwai wani abu, walwala na jama'a ba abin da ya canza. Inda ɗaya muka ga canji daga wajen gari in za ka shigo Abuja. Da ka an janye checkpoint na jami'an tsaro har na sojoji, to yanzu an mayar da shi. To wanda kuma ma a tunanin muke ƙoƙarin ƙarfafa shi tsaron ne ya kai ga haka nan.
Tsokacin Dr. Kabiru Adamu. Gwamnatin Najeriya ta sake tabbatar wa 'yan ƙasar da al'ummomin ƙasashen da ke cikin ƙasar ko kuma suke shirin shiga cewa babu wata fargaba domin akwai cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk da gargaɗin Amurka na matsalar tsaro da kuma umarnin da ta yi wa Amurkawa da su fice daga wasu biranen ƙasar 23, ciki har da fadar gwamnati. Wani rahoton Bankin Duniya ya ce matsalar talauci ta kai matakin maki 63 cikin 100 tsakanin jama'ar Najeriya a shekarar ta gabata ta 2025, duk wada sauƙin hauhawar farashin da aka fuskanta a sassan ƙasar. Rahoton da ke zuwa bayan fitar makamancinsa a jiya Alhamis da ke cewa hauhawar farashi da tsadar rayuwa a Najeriya ta sake ta'azzara duk da tagomashin tattalin arzikin da gwamnatin ƙasar ke samu daga cinikin mai, wanda farashinsa ya hauhawa matuƙa sakamakon yaƙin Amurka a Iran da ya dagula hada-hadar mai. Sabuwar barazana na ci gaba da fuskantar jam'iyyar adawa ta ADC, musamman a majalisun jihohi, daidai lokacin da siyasar Najeriya ke sauya fasali gabanin babban zaɓen 2027. A halin yanzu ana kallon jam'iyyar ADC a matsayin wata babbar matattara ta 'yan adawa, musamman bayan komawar jigajigai irin su Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu sanatoci tara zuwa cikin ta a watan Maris ɗin da ya gabata. Ko wane irin mataki zuwa yanzu ADC ta fara ɗauka kan wannan ƙalubale? Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar, ga ƙarin bayaninsa.
To maganar babban taron mu na ƙasa, yanzu haka da muke magana da ke muna kan shirye-shiryensa wanda ba mu gudanar ranar 14 ga wata, domin a jiya mun gudanar da zaɓen mazaɓu da ƙananan hukumomi, wanda ranar Asabar ba a gudanar da zaɓen jihohi a dukkan faɗin Najeriya. Duk wannan abubuwan da kike gani suna faruwa tsakanin INEC da mu da kuma kotu ba komai ba ne ya kawo, firgici ne da jam'iyyar APC ta yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suke ƙoƙarin cewa ya ba a su kawo kokonto a zuciyar mutane domin kada mutane su shiga cikin wannan jam'iyya tamu, domin sun san tabbas a yanzu yanda aka yi wannan Haɗaka tsofin 'yan takarkarin shugaban ƙasa guda uku suka dunkule a waje ɗaya. Mutanen da a zaɓen da ya wuce su uku nan suka ci jihohi guda 25 fiye da ƙuri'a wajen miliyan 15 a hannun fu. To ina mai tabbatar muke Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya san cewa bai isa ci zaɓe ba, shine ke ga ake ta wannan firgicin. Abu ne wanda aka yi domin a karya mana gwiwa, kuma gwiwar mu bata karye ba, muna kan ɗamara mu tabfe mun kwaci Najeriya daga halin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jefa ta.
Kakakin jam'iyyar adawa ta ADC Faisal Kabiru. An kulla yarjejeniyar tsaro tsakanin Nijar da Turkiyya gwada ƙarƙashin ta Turkiyyan za ta tura ƙwararru ta fannin tsaro don bayar da horo ga dakarun ƙasar ta Nijar. Mutane da ke fafutukar ganin Nijar ta faɗaɗa alaƙarta da sauran ƙasashe irin Dr. Malam Hassan Gimkali na kallon wannan yarjejeniya a matsayin wadda za ta taimaka wa ƙasar ta la'akari da ƙalubalen da take fuskanta a fannin tsaro. Ga dai abin da yake cewa.
Akwai horo na cewan ka sai kaya a gwada ma da za ka yi aiki da su. Akwai kuma horo na a ilmantar da kai yadda za ka iya kai kayan. To duk su duka waɗanga in an ka ce za a yi gaba ɗaya kamata a yi su. Lokacin da mun ka sai kaya don mu kare makiya gare mu, to wannan sojojinmu a gwada musu wannan kaya a hore su abu ne mai kyau. Amma horo mafi kyau wanda mun ka buƙata yanzu, wanda yaƙin da an kai yanzu na Iran ya hishe mu cikin duhu na cewan yau duniyar take sayan kaya ba suna zai sa ka dan ka hita kunya ba, ka koyi yadda aka kaya. Yanzu itiratejiyan a ɗauki dukiya a sai makami ba shi ba ne duniya ta sa gabanta. Ya za a yi a koyi yin makamin, saboda in ka yi makamin kana sanin yadda za ka sarrafa shi. Amma duk abun da za ka saye yau duniyar da take ana iya a sai su amma shi kuma abin da za a koya maka shi ɗin kuma ba a koya ma shi tsakaninka da Allah ba, saboda hali irin na ɗan adam. Amma in dan yarjejeniya ba ta da laihi, amma a dibi zamanin da muke yanzu, zamanin ka iya da kanka ne.
Kalaman Dr. Malam Hassan Gamkale. Yau Juma'a ce gabar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a jamhuriyar Benin, inda a tsakar daren nan na Juma'a za a rufe yaƙin neman zaɓen. 'Yan takara biyu ne kacal ke fafatawa, wato Romuald Wadagni wanda shugaba Patrice Talon ya tsayar a matsayin magajinsa da kuma Paul Hounkpè na jam'iyyar FCBE wadda ake kira masu adawa mai matsakaicin ra'ayi. Sa'o'i kaɗan kafin rufe yaƙin neman zaɓe, shin masu kaɗa ƙuri'a sun riga sun yanke shawara? Gari fassarar rahoton Magali Lagrange daga bakin Michael Kuduson.
Gi mai shekaru 52 ɗan acaɓa ne waton Zemijan kamar yadda ake kiransu a can. Tsarin 'yan takarar da ke akwatin zaɓen ne bai gamsar da shi ba.
Oh,
Shi ko wannan malamin makarantar tunatarwa ya yi cewa zaɓe wajibi ne ga kowane ɗan ƙasa, duk da ruɗaɗɗen yanayin da yake ciki zai je jefa ƙuri'ar tasa ba don ransa ya so ba. Abin da yake tsammani daga shugaba na gaba shine ya kula da ƙorafe-ƙorafen al'ummar Benin, takaicin da shi zabiya baya rabawa a gare shi ko masu wane ne a jikin takardar zaɓen. Abin da yake buƙata shine a ci gaba da tsarin da ake kai. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake dako a ranar Lahadi shine yawan mutanen da za su fito zaɓe, domin hakan ne zai nuna halaccin shugaban jamhuriyar Benin na gaba.
An gaishe ka Michael Kuduson. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da yadda har kawo yanzu mahukuntan Mali ke ci gaba da dakatar da zirga-zirgar jiragen kayayyakin agaji na hukumar UNHAS da ICRC ba tare da samun bahasi kan dalilin dakatarwar ba. Tun a ranar 30 ga watan Maris ne gwamnatin Mali ta dakatar da sauka da tashin jiragen waɗanda ke aikin jigilar kayayyakin jin ƙai a sassan ƙasar, wanda wasu majiyoyi ke cewa na da nasaba da tsaro. Kasashen Kenya da Faransa sun cimma wani gagarumin mataki na sabuwar yarjejeniyar tsaro da suka kulla, abin da ake kallo a matsayin wani muhimmin sauyi ga tsarin diplomasiyyar Faransa a Afirka. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan yarjejeniya wacce aka fara sanya wa hannu a watan Oktoban 2025, bayanai sun ce za ta yi aiki ne na tsawon shekaru 5. Yarjejeniyar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa tsaron Kenya ta hanyar amfani da fasahar soja, horas da dakarun soji, musayar bayanan sirri da kuma kare tsaron tekun Indiya. Kimanin sojojin Faransa 800 ne suka isa tashar jiragen ruwa ta Mombasa cikin watan Maris tare da manyan jiragen yaƙi guda uku, duka dai domin fara gudanar da atisaye da horo na haɗin gwiwa da dakarun Kenya. Wannan yarjejeniya na nuna yadda Faransa ke neman sabbin abokan hulɗa a gabashin Afirka, bayan da dangantakarta da wasu ƙasashen yammacin Afirka kamar Nijar, Mali da Burkina Faso ta yi tsami.
Kenya dai za ta karɓi bakuncin taron Faransa da Afirka a Nairobi tsakanin 11 zuwa 12 ga watan Mayu. Karan farko da za a gudanar da taron a ƙasar da ba sa jin Faransanci tun lokacin da aka fara shi a 1973. To amma duk da waɗannan ci gaba, wasu 'yan majalisar dokokin Kenya sun nuna damuwa game da wasu sassa na yarjejeniyar, musamman batun bawa sojojin Faransa kariya daga wasu tuhume-tuhume.
Ta shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na shirin faro ziyara a ƙasashe huɗu na nahiyar Afirka, ziyarar da za ta ba shi damar tattaunawa da shugabannin nahiyar wadda ke ɗauke da fiye da rabi na mabiyan Katolika. Wannan ziyara ita ce irin ta farko da Papa Roma zai kai a bana da za ta ɗauke wato da za ta ɗauke shi daga ranakun 13 zuwa 23 ga watan da muke na Afrilu a birane akalla 11 na ƙasashen Algeria da Kamaru da Angola da kuma Equatorial Guinea. Wani rahoton bincike ya zargi Habasha da tallafa wa mayaƙan RSF a faɗan da suke gwabzawa da sojojin gwamnatin Sudan. Umar Sani ya haɗa mana rahoton.
Binciken wanda Jami'ar Yale ta ƙasar Amurka ta gudanar ya bankaɗo yadda ƙasar Ethiopia ke tallafawa dakarun Janar Hemeti a yaƙin da suke da dakarun gwamnatin Sudan yau da kusan shekaru 3. A cikin watan da ya gabata, gwamnatin Sudan ta zargi mayaƙan RSF da yin amfani da sansanin sojin Ethiopia domin kai mata hare-hare. Jami'ar ta gudanar da binciken ta hanyar amfani da hotunan da aka naɗa ta hanyar tauraron ɗan Adam a yankin Benishangul da ke kan iyakar ƙasar da Ethiopia. Ƙwararrun masu bincike sun ce a watanni 5 da suka gabata an fuskanci karuwar ayyukan soji a sansanin sojin Asosa na Ethiopia, inda aka jibge ɗimbin kwantenonin shaƙe da kayan soji da kuma motoci ƙirar pickup. Rahoton ya ƙara da cewa a rikicin baya-bayan nan da dakarun gwamnatin Sudan suka gwabza da mayaƙan RSF a kogin Nilu, an hangi tarin motoci sumfurin pickup da ake zargin an shigo da su ne daga ƙasar Ethiopia.
To yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da fuskantar tangarɗa yayin da baƙi daga ɓangarori da dama ke ci gaba da hallara a birnin Islamabad na Pakistan don gudanar da babban taron shawo kan yaƙin da aka kwashe sama da makonni 6 ana gwabzawa tsakanin Amurka da Iran da kuma Isra'ila a gefe guda. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Dukkanin ɓangarorin da ke rikici na ci gaba da nuna wa juna yatsa kan zargin karya yarjejeniyar ta hanyar ci gaba da yaƙi ko kuma take wani sharaɗi na yarjejeniyar. Wannan kuwa ya biyo bayan matakin Iran na kulle mashigin Hormuz ƙasa da sa'o'i 24 bayan buɗe shi, inda ta ce ya zama wajibi Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare Lebanon kafin ta buɗe, ko da yake Isra'ilan ta ce yarjejeniyar bata ƙunshi Lebanon ba. A nata ɓangare, Amurka na ganin cewa kawai Iran na son nuna taurin kai ne domin ta tunzura shugaban ƙasar ya kai munanan hare-hare domin duniya ta zage shi. Yayin da ake ci gaba da musayar kalamai a wannan yammaci, Iran ta yi ikirarin cewa tana buƙatar a haramta wa Amurka da Isra'ila bi ta mashigin Hormuz har abada, abin da shugaba Trump ke cewa san ba za ta sabu ba, don kuwa ba su yi haka ba. Bayan harin Isra'ila kan Lebanon da ya kashe mutane sama da 250, a wannan yammaci ta sake kaddamar da hare-hare guda 10, wanda kuma har yanzu babu bayani kan adadin mutanen da suka mutu.
To sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO ya shaida wa gwamnatocin ƙasashen EU cewa shugaba Donald Trump na Amurka na buƙatar tsayayyar magana cikin kwanaki kaɗan don tabbatar da buɗe mashigin Hormuz. Wasu majiyoyin diplomasiyya sun shaida wa AFP cewa kalaman na Rutte ga EU na zuwa ne bayan barazanar Trump ta ficewa daga ƙawancen na NATO, baya da ya yi zargin cewa ƙawancen bai taimaka masa ba ko kaɗan a yaƙin da ya ƙaddamar kan Iran. Rutte, wanda Turai ke kallo a matsayin mai tsegunta wa Trump matsayar ƙasashen, ya bayyana buƙatar haɗa ƙarfi don buɗe mashigin na Hormuz. Jagoran addini na Iran Ayatollahi Mujtaba Khamenei ya yi iƙirarin samun nasara a yaƙin da ƙasar ta gwabza da Amurka da Isra'ila a wani yanayi da yarjejeniyar tsagaita wutar ɓangarorin biyu ke ƙasa tana dabo bayan hare-haren Isra'ila a Lebanon, wanda ya ci karo da buƙatun Tehran gabanin amincewa da daftarin yarjejeniyar. A jawabinsa na cika kwanaki 40 da rasuwar mahaifinsa, wanda Amurka da Isra'ila suka kashe a ranar farko ta faro wannan yaƙi, Khamenei ya ce ko shakka babu Iran ta baiwa duniya mamaki a yaƙin da ta gwabza ba tare da wato a yaƙin da ta gwabza duk da taron dangin da ƙasashen biyu suka yi mata.
Ƙasashen Rasha da Ukraine sun amince da tsagaita wutar sa'o'i 32 don bayar da damar gudanar da bukukuwan Easter na 'yan ɗariƙar Orthodox, yarjejeniyar da ke zuwa kwana guda bayan musawar gayayyakin sojoji akalla 1,000 da ƙasashen biyu suka yi a wani yanayi da yaƙin su ke ɗaukar sabon salo. Tun a jiya Alhamis ne fadar Kremlin ta sanar da wannan yarjejeniya gabanin tabbatar da ita yau Juma'a daga Kyiv. Kuna sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Tutaken labarin wasanni kenan, muna kuma tare.